Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Musamman wannan sallama ta tattari ga masu sha'awar kallon dambe na tarayyar Najeriya, kudu, Jamus da kuma Gurmaɗa. Kamar kullum dai sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai shafin Damben Mazaje TV a YouTube. Kamar kullum dai muna kawo muku shirye-shirye musamman dambe da ake bugawa a jihohi da kuma garuruka daban-daban na tarayyar Najeriya. Kuma fira da muke kawo muku da 'yan dambe masu lokaci da kuma 'yan dambe da suka gama lokaci, wato 'yan mazan jiya. To yau muna tare da wani sabon abu, shine wani abu da zai faru a Maraban Nyanya a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya 'yan Tifa a jihar Nasarawan Najeriya. Wannan abu ko ba wani abu ba ne, za mu iya cewa abun murna ne ga Jamawa, domin za a karrama babansu, baban Jamawa, shine Alhaji Ya'u Mai Wake wanda yake a garin Maraban Nyanya. Wannan karramawa da za a yi masa shine wanda muke kira ajo, wanda mai gidan damben Maraban Nyanya zai masa Idris Ɓamɓarewa ranar Ladin nan wanda ya daidai da 6 ga watan 2 shekara ta 2022 a gidan dambensa da ke Maraban Nyanya 'yan Tifa. Wannan karramawa Alhaji Ya'u Mai Wake, za mu iya cewa ajo wanda shi mai gidan damben ya shirya masa. Wannan karramawa ce wanda za mu iya cewa murna ne ga Jamawa, ko kuma mu ce murna ne ga masu sha'awar kallon dambe duka ɓangaren kudu, ɓangaren arewa da kuma Gurmaɗa. Domin shi wannan dattijo Alhaji Ya'u Mai Wake, duk wanda ya san shi ya san supporter ne wanda ba shi da gefe, ba shi da zaɓi. Za mu iya cewa kowa nasa ne, kowane ɗan dambe nasa ne, kudu, Jamus da kuma Gurmaɗa, kowa nasa ne. Duk wanda ya dambe yana masa alkhairi. To ranar murnarsa ta zo, ko mu ce ranar karama shi ta zo, don haka yake gayyatar kowa da kowa, musamman shugaban Jamawa Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzu da kuma mataimakinsa da Alhaji Babangida Katukan Mabalwa da sakatare na Jamawa, kai da dukkan ma waɗanda suke Jamus, wanda suka ji an ambaci sunansu da kuma wanda ma ba su ji an ambaci sunansu ba. Bangaren kudu kuma su Alhaji Tanko daraktan magina, su Alhaji Aminu mai unguwa da dai dukkan sauran ɓangaren kudu. Sai ɓangaren Gurmaɗa duka su Alhaji ya kashe Ankari da dai sauransu duka. Wannan bawan Allah Alhaji Ya'u Mai Wake da ke Maraban Yayi yana gayyatar kowa da kowa ranar ajansa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Wannan ajo wani ajo ne za mu iya cewa za a yi ajo da ba a taɓa yin irinsa ba, domin dai Alhaji Ya'u Mai Wake Jamus ne kuma mai kishin harkar nan ta dambe. Don haka 'yan dambe za su halarto wannan gida, musamman irin 'yan tashe irin su Bahagon 'yan sanda, Autan Mamman da ɗan Aliyun ɗan Shago da Autan ɗan Bunza. Kai wannan ɓangaren Jamus kenan. Ɓangaren kudu kuma za mu iya cewa ɗan Alin ba ta isakka da dai sauran ɓangaren kudu. Ɓangaren Gurmaɗa ko shi ma nasa ne, irin su Bahagon Mai Takwasara da shi Mai Takwasaran kansa da Garkuwan Cindo da dai sauran abin da ya shafi ɓangaren Gurmaɗa. Don haka ake gayyata kowa da kowa ranar Lahadi wanda ya daidai da 6 ga watan 2 shekara ta 2022 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Wannan dambe ranar za a fafata dambe tsakanin Nasarawa State da kuma jihar Kaduna, wanda mai gidan damben jihar Kaduna Umaru Fiyalu zai zo da 'yan dambensa wanda za a fafata dambe a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Don haka muna gaya muku masu sha'awar kallon dambe kudu, Jamus da kuma Gurmaɗa, kowa da kowa masu sha'awar kallon dambe, kar ka bari a baka labari, kar ka bari kallo ya barka. Duka muna tare a wannan gida na Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya 'yan Tifa ranar Ladi. Don haka ma'abota kallon wasan dambe, ku zo ku bawa idan ku abinci domin kallon yadda za a cashe, yadda za a bawa hammata iska a wannan rana ta ajan Alhaji Ya'u Mai Wake da ke Maraban Nyanya. Kai ma'abota kallon wasan dambe, kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya baku a wannan rana, sai kun zo. Sunana Aliyu Muhammad, ku biyo mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV domin kallon gumurzun da za a yi ranar Lahadi mai zuwa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya 'yan Tifa, 6 ga watan 2 shekara ta 2022. Sai mun ji ku, sai mun gan ku. Bahagon 'yan sanda yana nan, ɗan Aliyu yana nan, Bahagon Mai Takwasara na nan, Garkuwan da na nan. Kai kan cika ku da surutu, sai kun zo.
Duk wanda ya san yake bin shafukan yanar gizo zai san Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, kuma Jamus ne, amma yanzu za mu iya cewa ya zama uban kowa. Alhaji Ya'u, Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari za a yi wa uban arewata, ko kuma yanzu mu ce uban 'yan dambe, Ajo Alhaji Ya'u Mai Wake. Ya kuke kallon wannan biki da za a yi masa?
To, alhamdulillah, farko za mu fara da godiya ga Subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana da aka waye gari. Yau muna 30 ga watan 2. To, godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan rana. Ɓamɓarewa ya waye gari ya karrama Alhaji Ya'u a wannan gida nashi, ya ce ya bashi biki a rana ita yau za a yi insha Allah. To muna godiya. Shi dama sanin mutuncin mutum da kuma yanayin daraja mutane shi ke kai mutum ya zama abin da ba a taɓa tunani ba. To mun gode Allah da har ƙungiya tana dubawa ta tabbatar da akwai wasu mutane da suka mata bauta a farko, suna tare da ita har irin yau, kuma za su iya musu wani abu na karramawa. To alhamdulillah, muna godiya, kuma muna kira ga duk ƙungiyoyi saura irin waɗannan su riƙa sanin wane ne ya musu wahala, su kyautata masa ko dan wata ran. Ba wai uban tafiya wanda zai cire kuɗin sai kyautata ba, ko ire-iren ku 'yan jarida masu ba su gudunmawa suna ɗaga darajar su. Yana da kyau a waye gari wani lokaci su riƙa kyautata musu na ɗaga darajar su irin makamancin haka, ana muku biki don mutum ya samu daman yin wasu abubuwan da zai samu ci gaba da iyalansa da kyautatawa na rayuwa da sauransu. To ba abin da mu ce Allah sai dai godiya a wannan lokaci.
Ganin kai ba'ari ne, akwai 'yan dambe, kuma wannan ajan ba'ari ne za a karrama. Za mu iya cewa akwai 'yan dambe da kuke tunanin za ku gayyata?
A in dai dan dambe ne mai bugawa Jamus dambe mai lokaci a yanzu, ba wanda za mu gayyata bai zo nan gidan ba. Dalili, muna da kyakkyawan fahimta da kowane yaro da kuma yanayin kyauta zaton kamar irin su Dan Aliyu, tun kafin ranar Juma'an Allah da suna nan gidan, su Bahagon 'yan sanda zuwa irin su Autan Mamman, insha Allah za mu yi bakin ƙoƙari tun kafin irin ranar Juma'a su kasance suna nan gidan da sauransu insha Allah.
Allah kamar yadda muka sani dai masu kallo, muna tare da Idris Amada, kuma shine mai gidan damben Maraban Nyanya, kuma shine ya sawa baban ƴan dambe, ba za mu ce baban arewata, baban ƴan dambe ajo, Alhaji Ya'u Mai Wake, Ladi mai zuwa. Bambarewa, a taƙaice me zaka ce game da wannan ajo da ka sawa shi Alhaji Ya'u Mai Wake ranar Ladi mai zuwa?
A wannan ajo da na sawa Alhaji, ajo ne na sada zumunci wanda kuma za a mishi saboda mutumin na alhamdulillah yana mana iya ƙoƙari. Duk wani ɗan dambe da ya zo yana mai iya ƙoƙari alherin da zai iya. Kuma dama ya kamata mu kungiyoyi mu ringa duba irin wayannan mutane wanda suka daɗe suna alheri ma 'yan dambe, muna musu ajo saboda mutuntakansu da zamantakewa, ba wai mutumin da zai zo yana zagin 'yan dambe ko kuma yana musu wulakanci. Sannan wannan ajo ajo ne wanda mai girma mai daraja, wato sarkin damben Najeriya Mamman Bashar Ɗanliti, shi ya kara bani gudumawa, ya bani shawaran lallai in sa wa Alhaji Ya'u wannan ajo saboda ƙoƙarin shi da sauransu. Sannan ba ma ajo ba ne ba, karramawa ne, wanda kuma karrama shi da za a yi ɗin nan ba ni ne, bayan ni akwai mai gidana wanda zai zo daga jihar Kano, Alhaji Mamman Bashar Ɗanliti, sarkin yaƙin damben Najeriya gaba ɗaya, zai zo da 'yan dambe kamar mutum 10. Za a zo wannan wasan, za a yi a burge mutane, kuma kuɗin shiga ₦500 ne a ajon Alhaji Ya'u kenan, kuma shi da kanshi zai zo. Masha Allah.
Akwai 'yan dambe, duk da cewa gaga shi ba'are ne kuma baban arewatawa ne, akwai tunanin cewa 'yan dambe za su zo da yawa kenan musamman ɓangaren arewa.
Masha Allah, 'yan dambe za su zo sosai, kamar su Bahagon Shagon 'yan sanda, su Autan Mamman, su Ali Kanin Bello, duk wani ɗan dambe dai, su Autan Ɗan Bunza. Ka san 'yan damben arewa suna da kara. Duk inda ake dambe da kudu da arewa da gurmaɗa, ni ƙungiya ne, amma ko ajo zan yi, idan zan yi ajo ma ɗan damben arewa, na fi gane cewa arewata sun fi ƙara. Gurmaɗa ko za a yi ajo wa ɗan uwansu ba su zuwa. Kudawa ma za a yi ajo wa 'yan uwansu ba su zuwa, amma yanzu su ma sun fara ƙoƙari. Amma na tabbata cewa wannan ajon zai haɗa kudu da arewa da gurmaɗa, saboda shi Alhaji Ya'u kowa ma nashi.
Yanzu haka muna tare da Alhaji Ya'u Mai Wake, wanda shine za a karrama a nan gidan damben Idris Bambara ranar Lahadi mai zuwa a nan Maraban Nyanya. Gashi masu kallo, Alhaji Ya'u Mai Wake dai kowa ya san uba ne ga 'yan dambe kuma uba ne ga ƙungiyoyin dambe. Amma a ɓangare ɗaya za mu iya cewa ba'are ne, amma dai shi uba ne ga kowa. Alhaji Ya'u Mai Wake, gashi za a karrama ka wannan sati mai zuwa. Me za ka ce game da 'yan uwa da abokan arziki?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wa jama'a marhaba da kuma godiya da ƙungiyar dambe ta Maraba, Malam Idris Ɓamɓarewa, da yake ya san wane ne, kuma su ma jama'an sun san da wane ne. Kamar yadda Alhaji Ali, shugaban watsa labaru na ƙasa, ke bayanin nan, Shi abin da ya faɗa haka ne na game da cewa ni uban 'yan dambe ne kuma uban ƙungiyoyi, wannan tabbatacce haka ne. Dalili ko a nan shine, amma ni ba are ne, amma ba kuɗi na wani gurin ma da mana ba. To saboda haka wannan biki, in Allah ya so ya yarda, da izinin Ubangiji Allah, duk wanda ba ka tsammani ɗan dambe da wasu sauran ƙungiyoyi da abubuwan da baka sani ba ka tsammani ba, insha Allah ranar tun daga ranar Alhamis, Laraba, Juma'a, Asabar, ɗan dambe ne za su shigowa a gidan nan, wanda insha Allah za a yi gagarumin biki, wanda insha Allah rabbi na taɓa yi a tsohon gida, wanda yara makamantan su Shamsu Ɗan Zaki suna Legas, sun yi sansani mota biyu sun zo. Kuma a nan da wuya ka ji an ce za a yi ajo a nan Maraba, waɗanda ke Legas ko Dede a ce wai daga Legas su zo ko Maraba ko Dede wurin ajo, amma haka sun taso a gun ajo na, suna nan tun ranar Alhamis. Katsina sun kawo jiki, Ɗan Liti ya ɗobo al'umma ya zo da su a wancan tsohon gida. Tiyalu ya ɗobo jama'a a Kaduna. To saboda haka insha Allah rabbi wannan in Allah da gagarumin biki ne za a yi na ban mamaki, wanda nan ma in Allah ya so ya yarda, su sun san yanayi na, sun san kuma tsari na, wanda insha Allah rabbi bikin zai ba kowa sha'awa ta mamaki fiye da duk yanda ba a tsammani. Kuma shi Ɓamɓarewa, gaskiya tsakani da Allah ba abin da zan ce masa sai dai Allah ya saka mai da alkhairi da kulawa da yake yi. Ban yi tsammani ba, na zo kallo kawai, ban yi tsammani da ban yi magana ajo da shi. Daga zuwa na ya dubi cancanta ne, ya ce to baba, gaskiya sati mai zuwa kai ne kasa za a wasa sanarwa ajo yau. Sati mai zuwa ajo. Kuma shi kanshi Ali shugaban watsa labaru, ina Kefi ya kira ni ya ce maza maza yanzu gidan dambe ana son gani na. Na tashi na zo, shi ne ya attending ɗina, ya ce saboda ya sa ya ji an yi labarin biki na, jama'a ana kiran shi sassa daban-daban. To ya kamata ya zo in zo wurin in yi bayani don ya watsa ni a duniya. Dambe wannan mu sana'a ce, ba na zuwa wurin drama, ba na zuwa gidan solo, ba na zuwa wurin wasu sauran abubuwa, ba abin da nake a kai wanda ya wuce dambe. Saboda gargajiya ne na tashi tun ban kai baligi na ba, abin da na sani kenan. Saboda haka in Allah ya so ya yarda, wannan biki insha Allahu rabbi muna ganin cewa zai ba kowa sha'awa. Ni Alhaji Ya'u Mai Wake ina gayyatar 'yan uwa da abokan arziki, maza da mata, yara da manya. Kowa ya zo ya halarci wannan biki wanda zai sha mamaki insha Allah rabbi, domin wannan sana'a ko kuma wannan wasa mu ta gargajiyan nan ta dambe, to ta riga ta yi suna kuma ta samu ɗaukaka mai kyau fiye da duk yadda ba a tsammani.
To baba, za mu iya cewa wannan rana na san kai mai gida ne ga irin su Ɗan Ali da sauran yana duk ana tunanin za su zo.
Su ba akwai 'yan sanda, su Ɗan Ali, su Autan Ɗan Banga, makamantansu, su Alimba ta isa kama a gefen kudu, su Rabe Ebola, makamantansu a Gurmaɗa, makamantansu Shagon Audun Tunga, su Bahagon Mai Takwasara, su Mai Takwasara, makamantansu duka ba na sa ran insha Allah rabbi da dama dukkan su da gidan sai sun zo gidan damben nan dan Allah ya so ya yarda.
To baba, Allah ya kai mu wannan rana mai zuwa, kuma Allah ya sa a yi a sa'a a gama lafiya, a tashi lafiya, a gama lafiya.
Amin.
Mun gode baba.
Ɗan Liti zai ɗauko tawaga insha Allah rabbi. Ina son Ɗan Liti ranar Alhamis yana garin Maraba, zai zo tare da yawa 'yan wasa, zai zo ya ƙaddamar da shirye-shiryen biki fiye da yadda ya kamata dan Allah ya so ya yarda.
Allah ya kai mu baba lafiya.
Amin.